Lalle ne duk wanda za mu zaɓa, mu iya bakin ƙoƙari mu san cewa za mu zaɓi wanda zai kula da mu, zai kula da al'ummar mu, zai biya mana buƙatunmu. Amma lalle lalle irin wannan a zo a baka kuɗi a ka zo ka zaɓi wani, ko a ce kawo lambar akawun ɗinka a sa ma wani kuɗi ka ba da ƙuri'ar kama wani, to ka sani ka sai abu biyu ne. Na farko, idan har wannan mutumin bai cancanta ba, ka ɗauke shi ka zaɓe shi, to wannan zaɓar tasa da kai, to lalle lalle ka sani in 4,000 aka baka, to kowace naira 1,000 ka sai wahalar shekara guda da ita. Ballantana ƙasar mu mun lura mun gane cewa mafi yawa mai mulki idan yana kan kujera ba a cika ka da shi ba, saboda me? Zai iya bakin ƙoƙarinsa ya yi ta fighting yanda za a yi dole next tenuwa sai ya koma. To tun da haka ne, ba mamaki idan ka an baka 4,000, to ka sai wahalar shekara 8 ne, kowace shekara 500 biyar. In 8,000 aka baka, to ka sani dai wahalar shekara 8 ka tsaya, ko in Allah ya kiyaye ka sai wahalar shekara 4. Lalle lalle mai iya bakin ƙoƙari mu zaɓi cancanta, kada a ba mu kuɗi mu saya wa kanmu wahalhalun wasu shekaru. Duk wanda kuma ya ba da kuɗi aka zaɓe shi, to mu sani fa abin da kullum yake ji a ransa, kuɗinsa su suka ɗora shi a wannan kujerar, ba darajarsa da cancantarsa da dacewarsa ba. Lalle lalle zai haifar mana da matsala, wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Lalle lalle mai iya bakin ƙoƙari mu duba ma'aunin da za mu zaɓi jagora a ƙasarmu da shi, wanda in mun bi wannan ma'auni, in Allah ya yarda za mu isa zuwa ga inda muke da buƙata. Ɗaya kenan. Na biyu, duk lokacin da aka ce ka je ka kaɗa ƙuri'arka a mutum, ka sani fa wannan kaɗa ƙuri'ar taka tana nuna ka ba da goyon baya ne, ka ba da agaji na ɗora shi a wannan kujera. In kuma yayi wa al'umma abin da al'umma za su dinga yin Allah ya isa, to ka sani Allah ya isan ba wai shi kaɗai za ta shafa ba, kai ma Allah ya isan za ta haɗa hadda kai, saboda me? Kai ka kama hannunsa kuka tattaga, kuka haɗa hannayenku kuka ɗora shi akan mulkin. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala me ya ce? Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Shi Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ce kenan. Don haka ‘yan uwa, mai iya bakin ƙoƙari mu duba wadda muke da garanti, muke da kyakkyawan zato, in Allah ya yarda in mun zaɓe shi ya san matsalar al'umma. Wannan shine nasiha a tamu ga 'yan uwa musulmai na cikin wannan ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga zaɓen mutumin da zaɓensa zai zama alkhairi gare mu. Allah ya datar da mu kan zaɓen wanda zai taimaki ƙasar mu baki ɗaya, ya ɗora ƙasar mu akan turba wadda ta dace, wadda ba zai sa al'umma su zo suna wayyo sun shiga aku ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.